Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 76. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mami sun ma'ayi. Momi ma sosai ta yi wa Ummi tarba ta musamman, dan ba ta taɓa tsammanin cewa za ta zo ba. Sai ga shi sun yi musu bazata. Sai da ta ci abinci ta yi ta huta, ta yi wa Momi barka da hidima. Sannan suka shiga hira abubuwan da suka faru a baya tare da jajanta wa juna. Inda Momi ta sake yi wa Ummi ta'aziyar Barista Safwan, tana mai yaban kyawawan halayensa da kuma ɗabi'un shi, kamar yadda ta ji Aryan da kuma Wahida na faɗa. Ajiyar zuciya ta, wasu hawaye na zubo mata daga cikin idanuwa saboda tunowa da ta da shi. Ta ce, "Ina ‘'yata Wahida take ne?" Tana rufe baki Wahida da Momi ta sa a kira tun ɗazu ta faɗo cikin ɗaki. Jiki a sanyaye jin an ce mahaifiyar Barista ce. Wani irin kuka ta ji ya kurce mata lokacin da idanuwanta suka sauka akan Ummi. Dan babu inda ya rabota kamar su sak da ita, tare da ruruwa ta rungume ta. Tana ji tamkar yaya Safwan ɗinta ne ya dawo. Ita kanta Ummi kuka take ganin Wahida da ke tana jin mutuwar yaronta ta dawo mata sabuwa. Kawai da kai Momi ta ɗan share ƙwallon da ta zubo mata saboda tausayin Ummu. Tabbas Allah baya barin wani dan wani. Ta faɗa a zuciyarta tana mai jinjina ikon Allah da ya karɓi Barista saboda Wahida ta zama matar Ra'is. Bata hana su kukan ba sai da suka yi mai isa suka gaji. Ummi ta ɗago Wahida daga jikinta tare da sa hannu ta ɗago fuskar ta ce, "Hakika ɗana ya soki so mai tsanani a duniya. Sanda nake gani bayan ni mahaifiyarsa babu wata mace da yake so sama da ke. Gabaki ɗaya ci gaban rayuwarsa ya shimfiɗa ta ne ga ke. Sai ga shi mutuwa mai raba ta raba ku a lokacin da bai taɓa tunani ba. Ya tafi da ɗanbun so da tarin ƙaunarki da har yau ina hango cikin idanuwansa kafin ya rasu." Cikin kuka Wahida ta sake faɗa jikinta tana cewa, "Babu buƙatar sake jaddada mani irin sanin da yaya na ke yi mani. Domin ni shaida ce akan hakan. Duk da yara na ya tafi ya bar na, har yanzu ina jin son shi da ƙaunar shi a cikin kowane numfashi. So irin na ɗan uwa, ɗan uwa da ko mutuwa ba ta isa ta fidda shi daga cikin zukatansu ba. Ummi, ina kewar yaya Safuwan sosai." Sa'an Ummi ta goge hawayen da suka jiƙa mata fuska tare da sake ɗago Wahida. Ta kamo hannunta ta sa mata mukullin motar da ya ce a bata. "Wannan kyauta ce kuma wasiya daga wajen yayanki da ya bar mu lokacin yana gab da rasuwa. Mukullin sabuwar motar da ya siya ne ana saura kwana 2 rasuwarsa. Ya ce na baki ya mallaka miki ita halak malak. Kuma yana fatan zaki yafe mishi da abin da ya miki, wanda ya sani da wanda bai sani ba." A Ummi, ba zan iya ba. Ba zan iya karɓa wani abu da ya kasance mallakin shi ba, domin hakan zai riƙa tuna min da mutuwarsa ne a koda yaushe. Ta ƙare zancen tare da ɗora mukullin mota a saman jikin Ummi. "Karki haka ‘'yata, wasiya ce fa. Bai kamata a ce kin yi karɓa ba, domin hakan zai sa na yi tunani yaro na ba mai nasara ba ne a rayuwarsa. Na Allah Hajiya ki sa baki ta karɓa, hakan zai sa ni samu salama cikin zuciyata." Sai da Mami ta ajiyar zuciya sannan ta ce, "Safwan ba zai taɓa zamowa mara nasara ba, domin ya mutu yana mai biyayya ga iyayensa. Wani da ki karɓa mana, saboda kin san ba a mai da hannun kyauta baya. Bayan hakan ma ai tunawa da kyautarsa zai taimaka miki wajen yi mishi addu'a a duk lokacin da kika ganta." Sai ki ɗaukar mukullin Ummi ce ta kamo hannun da ta saka mata tana faɗin, "Allah ya miki albarka ‘'yata. Ya ba ku zaman lafiya ke da mijinki tare da zuri'a ɗaya ba." Wahida ta amsa da amin a can ƙasan baki tare da cewa, "Na gode Ummi. Allah ya ji ƙan yaya Safwan ya sa aljanna ce makomarsa." Amin yata, na gode sosai, motar na can a wajen gida. Ita ce direba Alhaji ya zo da ita jiya. Masha Allah, ina taya mai dota godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya ji kan musulmi gabaki ɗaya.
Momi ta faɗa tana murmushi. Jikin Momi Wahida ta je ta zauna tare da ɗora mata mukullin mota a jiki, sannan ta bar ɗakin. Ummi na biye da ita da kallo. A zuciyarta kuwa sai faɗi take dole yaron ta Safuwan ya zauce akan wannan yarinyar, domin ana cewa mutum tara ne bai cika ba 10 ba. Amma ita ta ko'ina ta yi 100% ba ta da wata makusa. Kama da kyan fuska har zuwa jiki da kuma kyawawan halaye da take kyautata mata zato. Babu ta inda ba ta yi ba. A hankali ta ajiyar zuciya Momi da ke kallon ta ce, rayuwa kenan. Allah ya sa mu dace mu cika da imani. Ummi ta amsa mata da amin. Haka suka ci gaba da hirar su tamkar zacen sun san juna kafin Momi ta tayi tafi wajen bakin da aka aiko mata ta yi. Su Aisha da Habibu matan suka shige cikin 'yan mata amarya. Ana ta hira tamkar sun saba da su. Na masu ɗin suna da saurin sabo sosai. Shi yasa Ummi ba ta shakkun zuwa ko'ina da su. Zainab kuwa na can ɗakin Aryana da yake za su zo sa'a da ita. Ita ma ta saki jiki suna ta hirar su. Wacce rabinta duk kusan akan Safuwan ne. Haka su ma suka raba kusan dare suna hirar su, inda Aryana ke bala'in jin daɗi. Ta samu kawar da za ta riƙa cire mata kewa. Kuma tana sharing ɗin matsalolinta da ita. Dan ita ɗin ba ƙawaye gare ta barkatai ba kamar Isha. Washe gari tun da sassafe Momi ta sa aka ɗauki wani da ita da ƙawayenta har da sa Aisha da Bidi, da tsakanin jiya da yau wata irin shaƙuwa ta shiga tsakaninta da su. Ta sa aka kai su ƙauyen su Gwaggo, wato dangin mahaifiyarta suka Wusuli, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya musu ba, tare da sake ganin kima da darajar su Momi a idanuwansu. Ƙarfe 12 na rana na yi ta sake sa aka kwashe su Wahida aka kai su can dangin mahaifinta, nan a can za a yi wankanta. Zuwa da haka kuma bayan ɗaurin aure sai a ɗauko su har da Walida da shi kenan ta yi ban kwana da iyayenta. Sai a fara shirye-shiryen zuwa tana da zaya ƙarfe 8 zuwa 10 na dare. Lokacin ita ma ina ya an kata don jirgi za su biyo ita da iyayenta maza uku har da abanta. Don haka al'adarsu take iyaye maza ke kai yarinya ɗakinta. Bayan kwana 2 'yan uwa da abokan arziki duk masu zuwa gano ɗakinta sai su je daga baya. Yau Kamariyan bakinsa kasa rufuwa saboda cika burinsa da kuma mafarkinsa na mallakar masoyiyarsa da ya bisa kyakkyawar turba auratayya. Wanda aka ɗaura aure misalin ƙarfe 10 na safe. Bayan an gama aka wuce walima da abban ina ya haɗa wani hall saboda tabbatar da cewa masu zuwa ɗaurin aure sun ci sun ƙoshi yadda ya kamata. Masaji kuwa sai tsokana da yake da ke faman sabe babbar riga safara kal. Ana gama walima suka wuce gidan yaya amarya da ita ma ta sha ɗinkin doguwar rigarta. Fara ta yi kyau. Aryan kuwa sai faman kafa kafa yake da abarsa. Yana ji tamkar ya ɓoye ta a daina kalle masa ita. Ba su wani jima ba saboda dama hotuna kaɗai aka ɗauka tare da gaida iyaye mata. Inda ba kunya Asma'u da ta sha ado da gulagulai a jikinta ta damƙa mana Inaya a hannun Aryan. Da hannu ta tabbatar masa da cewa ba shi da haufi akan tarbiyya da ta wa ‘yarta. Buƙatar ta kawai shine ya kasance mai tausayi, haƙuri da kuma uzuri a gare ta. Idan ya hakan to zai sami ‘yarta tamkar baiwa a gare shi da kuma kyautatawa. A nan ne ina ta rungume Asma'u haɗe da fashewa da kuka. Tana ji tamkar kar ta rabu da ita. Nan ta mata addu'a sosai. 11 tsawon kurai Kariyan da kuma Musaji suka nufi filin jirgin da zai maida su gida misalin 11:15 kuma suka tashi. Dan ƙarfe 2:30 za a ɗaurin auren Rais da Musaddiq. Sauran 'yan uwa kuma da suka zo ɗaurin aure suka kama hanyar komawa gida cikin motocinsu, don sun riga sun san ba za su samu ɗaurin auren su Rais ba, shi yasa suka rabu. Wasu suka tsaya a can, wasu kuma suka yona. Ba su yi so ba sai ƙarfe 2 da mintuna. Mai abban Safuwan da sauran mutane da abokanan da ya gayyata suka yi can ƙauyen su Wahida. Nan na matan za a ɗaura auren.
Adi ya duba agogon shi ya fara ƙirga ganin lokaci na tafiya ba su iso ba. 2:20 su Rais na isa ƙauyen don kai tsaye suka wuce ba tare da sun biya gida ba. Tun da kan titin da za ka ɗauke zuwa ƙauyen na Suwaida har can ciki dandazon mutane ne da ababen hawa. Saboda cika da wajen yayi. Suna ƙarasowa aka fara ɗaurin aure tsakanin Rais Suleiman Sada da amaryarsa Wahida Mahmud Fulani. Ana gama aka ɗaura na Musaddiq da kuma amaryarsa Walida. Daga ƙarshe aka ɗaura na Ahmad Kabir da kuma amaryarsa Isha Suleiman. Sannan aka rufe taro da addu'a. Abin ka da sha'anin 'yan siyasa sai manyan motoci kake gani da sarakuna masu ruwa da tsakiya harkar gwamnati, manyan 'yan kasuwa da sauransu. Don ba laifi, Inspector Ahmad ya zuba jami'an tsaro da tsauraran matakai a ƙauyen saboda a yi komai lafiya a gama. Tsayawa faɗa yanayin farin cikin da yaran Momi ke ciki ɓata lokaci ne, musamman Ra'is da ya kasa dangana duk da taron mutanen da ke zuwa taya shi murna da barka. Sai da ya samu ya sulale ya bar su Musadi ya koma can cikin mota ya kira wayar Wahida da ke can ƙuryar ɗakin Gwaggo Bilkisu. Ta tsare ta tana ba su abubuwa irin nasu na al'adar Fulani. Tana ganin kiransa wanda ya rufe ta dan tashi Gwaggo Bilkisu sai ta bar ɗakin. Ai kuwa cike da shagwaba ta ce, "Kalbi." Amsa mata ya ce, "Na ya taɓa miki na ji muryar ki a hankali?" Ya faɗa yana murmushi. "Ba kowa." "Anya kuwa?" "Gwaggo Bilkisu ce ta tsare ni wasu na sha wani nono. Kuma ba baka gan shi ba, duk ya sha magani ba daɗi." Yar dariya ya yi tare da lumshe idanuwa ya ce, "To ki sha mana queen. Kika sani ko maganin aljanu ne? Kin ga sabon gida za mu koma don dole sai an baki maganin tsari. Ko kina so ki su shige ki ne?" "A'a, ba na so." "Waya maza ki shanye, zan sake kiran ki, kin ji ko?" To, ta faɗa sannan ya kashe wayar, ita kuma ta ɗauki maganin tana ɓata fuska ta sha. Dan ita kamar ga Allah tana tsoron aljanu sosai. Tana gama sha ta ji wani irin zazzaɓi ya taso mata, na haka sai ta nemi waje ta kwanta. Ko Allah zai sa zuwa anjima ya sauka. Daga nan kuma bacci ya awon gaba da ita. Raisuwa ko da ya sake kira ya ji shiru. Bata ɗaga ba sai ya shigo cikin gidan wajen neman ta. Duk da yadda abokan wasan da ke faman tsokanar ta haka ya wasar. Ya kawai bai ji su ba ya wuce wasa kai tsaye ko kunya babu. Wajen Gwaggo Bilkisu. Cike da jin kunya sa gaisa da shi tana ƙoƙarin ja mayafinta. Dan bata san da shigowar shi gidan ba. Bayan sun gaisa yana sunkuyar da kai sai kuma ya rasa me zai ce. Murmushin Gwaggo ta haɗu da miƙewa ta bar ɗakin. Matan da ke ciki kuwa tuni suna ganin shigowarsa suka bar ɗakin. Tana fita ta turo ƙanwar Walida ta tado masa itarin ta riga da ta fahimci kwanan zancen. Tana shiga Wahida na fitowa da ƙuryar ɗakin haɗe da buga uwar hamma. Dan bata san da Ra'is ɗin ba a ciki. Ƙanwar Walida na ganin haka da sauri ta juya abinta ita ma ta bar ɗakin. Zarar idanuwa ta ganin sa tamka a mafarki haɗe da murza su. Ganin shi ma sakan mata a murmushi ta tabbatar ba mafarki take ba. Na haka da sauri ta juya za ta koma ciki saboda ko ɗan kwali babu a kanta. Shi ma cikin azama ya riƙo hannunta yana faɗin, "Ina kuma za ki bin? Me haka ya Ra'is? Ka wani riƙe min hannu ba kyau fa." "In ji waye? Ni da matata a ce ba kyau? Ko kin manta da za ka ɗaura auren? Ni dai ka cika ni kar wani ya zo ya gan mu." "To sai me? Me yasa kika ki ɗaga wayata?" Kanta a sunkuye ta ce, "Ba kai ne kace na sha wannan maganin ba? To ina gama sha na zazzaɓi ya rufe na kwanta sai bacci ya ɗauke ni." "Ayya, sorry, shi yasa ni ma na ji na kasa zama. Ashe rabin raina ba lafiya. Ai na ji sauƙi da gaske. Na yi farin ciki. To don Allah je ka ni dai fi sabilillah Ra'is. Ba kunya ka riƙa ratsowa cikin mutane wai ka zo nema na. Yanzu ya kake so na haɗa idanuwa da su? Oho, ni dai matata na zo gani kuma tunda na ganta bari na tafi. Sai mun haɗa a wajen dinner." Ya ƙare magana haɗe da kashe mata ido ɗaya. Sun koyar da kai ce saboda kunyar da ya bata. Ta ɗago idanuwa ta kalle shi ganin ya yi saurin dawowa cikin ɗakin da sauri. "Lafiya?" ta tambaye shi tana kallon ƙofar.
Kai, ashe haka gidan ne yake cike da mutane? Kun zo mu je ki raka ni, dan Allah ba zan iya fita ba. Dariya ta kwashe da ita haɗe da cewa lalle ma ba inda zan je, ni ma a ɗauke ni mara kunya. Yanzu ma na san ai ba tsira zan yi ba tunda ka ja min magana a gun abokanan wasa. A yi ta cewa mijina ba shi da ta ido. To zo mu je, Allah zan yi ta idon yanzu, ya faɗa yana dariya. Dariya ita ma ta, sannan ta nemi waje ta zauna tana kallon ikon Allah. Sai ya tafi sai ya dawo, shi a latilas kunya fita yake ji. Wayarsa ce ta wuri ya ciro ya ga daɗi ne. Ai kuwa ba shiri ya ɗaure fuska da sauri ya bar ɗakin ya fice daga cikin gidan. Kusan karo ya da Baffa Umar wajen fitowa, shi kuma zai shigo. Wata irin kunya ce ta sake rufe shi. Dariya Aryan da ke can gaban mota ya haɗe da cewa, Alƙur'ani ya yara isu baka da kunya. Yanzu kai me ka je cikin gidan mutane ana taron mata? Yau dai ko Malam Musaddin ƙanin ƙanin ka ai ya haƙura, amma kai da Allah malam yi mana shiru. Nawa ai ba irin naku ba ne. Ya katse shi tare da buɗe mota ya shige abinsa. Dan da alamu shi kaɗai ake jira. Girgiza kai kawai daɗi da ke sauraron su yayi, shi kuma Aryan ya ce, a lalle ba irin namu ba ne. Ai na ga alama tun da gashi ka je ka dawo yarinya surutun yan uwa da abokanan wasa, kuma za ka tafi ka bacci da su. Shi dai Rais bai sake tanka shi ba har suka ja mota suka bar ƙauyen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo na a lokaci na gaba.